Da haka lokacin da aka samu sigan da manzon Allah ya kawo, ba za ka kawo mana sigan ɗan 419 ka ce mu yi ba. Wallahi, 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 Salatul Fati wallahi ba tafi Salatul Ibrahimiyya daraja ba. Babu yanda za a yi salatin ɗan 419 tafi salatin annabinmu. Ya kamata ka
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka, lokaci na sallan azahar. A yau muna 12 kenan ga watan tara, shekara ta 2023. A daidai wannan lokaci na fata mun yi sallan azahar lafiya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadanmu. Kamar yadda ɗazu na sanar akan cewa insha Allahu ta'ala za mu gabatar da tsokaci, don da na so a ce naƙadi za mu yi, to amma sai na ga abubuwan da shi wanda muke so mu yi magana a kansa bai faɗi abubuwa na ilimi da ya kamata mu yi naƙadi a kansu ba, ɗan tsokaci kawai za mu yi. Kuma na canja akalan abun ne dubi da wani magana da ya faɗa, da yake cewa matsayin Salatul Fati a karatunsa da ya yi a wajensu su 'yan ɗariƙa. To wannan ya rage dukkanin wani tataburza da za a yi, tunda dama su ba cikakkun musulmai ba ne a wani ɓangaren na daban. To kaga tunda ya ware kansa a matsayin sauran musulmi da bakinsa, to bai kamata mu ɓata lokaci da yawa a kansa ba, saboda ya cire kansa a da'iran sauran musulmi da suka yi da Salatul Ibrahimiyya, amma dai yana nan akan bakansa bisa lafuwar dauran da jiya yayi. So saboda haka na yi ƙoƙari ne wajen yin tsokaci akan wannan, saboda ɗan wayar da kan sauran mutane ahlus sunna ya kasance suna da wayewa akan abin da ya shafi wannan tataburza da ake bugata. Amma shi kan da tun ajiya ma na canja akalan cewa dama bai kamata mu yi magana a kansa ba, saboda ya riga ya faɗa a cikin maganan sai ya ce matsayin Salatul Fati a wajen 'yan Tijjaniya ba yana nufin cewa matsayin a wajen sauran musulmai gaba ɗaya ba. To kaga 'yan Tijjaniya tsiraru ne a cikin musulmai. Don ka ce za ka yi ta magana a kansa, za ka ɓata lokacinka ne kawai. Muna fata Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu gaskiya. A jiya, bayan hayakin da muka yi masa da rana kenan, misalin ƙarfe 12 zuwa 11 da wani abu, daga baya zo ya ba da sanarwa kan cewa zai karatu da daddare, ya fake da Barista Ishaq, saboda shi yana faɗa ne akan cewa bai sanni ba. To kuma abin da nake faɗa shine dama bai kamata ya sanni ba. Na fi so ne dama ya dinga jin karatu da sako yana kai masa, amma ba buƙata ne ka sanni ko kar ka sanni, wannan kai ne da ka je ka ba da bayani. Ya rage naka ne wannan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Dan dama ba damuwa na ka sanni ba, shine damuwa na al'umma ya zama kansu a waye yake. Allah ya samu wanye lafiya. Cikin maganganunsa ya kasa abun kusan nukutoti kusan 12, wanda ya magana akan guda 10. Kaso na farko tana da nukuta kusan guda 7 a cikinta. Ya yi bayani akan abu na ɗaya da na biyu shine wai sai ya ɗauko bayani akan matsayin ahalus sunna yan izala, matsayin abin da ya shafi iyayen manzon Allah a wajensu, sannan kuma ya fake da maganan su siyasa ta fi sallah da wane ne wane ne. Wannan maganganun duka ba shine abin da ake zargin ka akai ba, ɓeran faira, ba shine abin da ake zargin ka akai ba. Abin da muke zargin ka a kansa shine ka ce kun yadda da Salatul Fati, ka yadda da Salatul Ibrahimiyya da isnadi musalsal muttasil daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma Salatul Fati ta fi shi, Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya. Wannan shine tattaunawa da ake da kai. Amma maganan cewa ka tafi ka je ka kana magana kan matsayin iyayen manzon Allah wanda ya ce bai san iyayen manzon Allah ba, duk wannan kana ta ƙoƙarin wanke-wanke ne da samu akan ka mafita. To amma na baka uzuri saboda abin da ya shafi mutumin da ruwa ya sha kansa neman gaba yake yi. Allah ya samu wanye lafiya. Ka kawo maganganu na Ibn Hajar, ya kawo magana na Ibn Hajar, sannan kuma ya yi bayani duk da ma yadda ya karanta abin nan ɗin Ibn Hajar ɗin ba haka ba ne, da ya zo karatu na farko ma sai da ya kuskure. Ya ce wastudilla, kuma Ibn Hajar ya kafa bayani ne da wastadalla.
Kamar yadda ya kawo magana na abin da ya shafi Imamul Marwazi, yake cewa Imamul Maruzi. To sunansa ba Imamul Maruzi ba ne, sunansa Imamul Marwazi ne. Wannan kenan. Ina ganin wannan akhta din yana da kyau ka yi ƙoƙari ka gyara shi da kake raya cewa kana da ilimi, amma jahilci yana ta tukuikuye ka koda yaushe. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan kuma ya kawo maganan Ibn Hajar, bayani akan saɓani na shin salati da wasu kalmomi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su tauqifiya ne ko gairu tawfiqiya. Wannan ai abu ne wanda yake da daddewa wajen malaman sunna. Mu tuni muna da wayewa akan wannan, mun riga mun san shi. Kai ne dai jahili baka sani ba, shi yasa kake ɗaukan abun wani sabon abu ne. Da haka da ka sha wuta ya zama na ba za ka iya binciken ba. Daga Abuja da aka je aka binciko ma, daga Abuja aka ma researching din aka turo da shi, to karantawa ma sai ga gare ka daidai. Abubuwan da yawa ka kasa karanta su daidai saboda baka da mustawan da zaka iya zama ka tattara abun, saboda ilmul bahas baka da khalfiya a kansa. Bahasul maidani da yanda ake tattaro abun da ya shafi bahasi ka tattara su waje guda, na san baka da wayewa akan wannan. To shi yasa lokacin da ka kasa ka nemi agaji daga Abuja da aka tara wasu suka yi binciken aka turo maka nan, sai ka zo ka nema ka talafuwar dauran kuma. Wala sai da na tausaya maka jiya, yanayin yadda kake ta hawa da sauka da wane ne, ka kasa gane ga abubuwa na ilimi wanda da ya kamata ka faɗe su, amma kuma da yake faqidu shay la yuti, abu ne wanda ba kai ka shirya shi ba, ba kai ne kai binciken ba, sai kai ta hawa da sauka ka kasa zuwa inda ake nema aje. Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu gaskiya. Wannan kenan. Kaga hadisin ya kawo hadisi na Aba Huraira wanda Ibn Hajar yayi ya kawo shi, yayi magana akai akan matsayin salati wanda Ibn Hajar ya kawo da kalmomi na Aba Huraira da kalmomi wanda ba manzo Allah ne yi su ba. Ibn Hajar wannan hadisin ta zo masa ta fuska wanda yake mai kyau da farko a ta fuskan da ta zo masa, amma Imam Al-Albani ya da'afa hadisin ƙwarai daga sai saboda hadisin hanyoyin da ya zo hadisi ne wanda yake abin da ya shafi mai rauni. To saboda haka yana da kyau ne ka koma ka je ka bincika wannan, ba za mu bata lokaci akan ka ba akan wannan. Ka ce yaya? Abin nufi ka ce ai Ahlus sunna su ne a ruwa, ka kira su da suna jahilai saboda abin da ya shafi wai ba su da hujja akan abubuwan da kai ka kawo, wanda hatta Ibnu Hajar gashi nan ya kawo su. To yanzu yaya za a yi, za a ƙyale na maganar Ibnu Hajar ne wanda Ibnu Hajar yana ya kirkire kalmomi shi da kansa yayi salati, kuma su ma ya kawo sahabbai waɗanda suka yi salati. To ka san matsalan ka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi matsalan ka shine gaskiya yana da kyau abin da ya shafi ka samu zama da prof na Abuja ya dan koya maka yanayin yadda idan ilimi gidan ilimi ya ake a tantance abubuwa na ilimi, tarkiz akan ilimi, ya ake yin tarkizi akan abubuwa na ilimi. Wala duk wanda ya je ka dai tausaya maka. Na riga na san masu ilimi hata cikin yan ɗarikan Tijjaniya a jiya sun ga kawai abun kunya kai da ma shiru kai da yafi ma alkhairi. Allah ya sawaki. To wannan magana da nake so in gaya maka shine kai ne a ruwa a nan wajen. Saboda dalilin da yasa na gaya maka kai ne a ruwa shine maganganun da ka kawo ai maganganu ne tabbatattu, dama haka Ibnu Hajar ya abin nan ɗinsu ya kawo su bambance-bambancen ya halatta a yi salati. Amma matsalar ka shine duk a cikin waɗanda ka kawo maganganunsu duka babu ko mutum ɗaya da ya kawo salatinsa sai ya ce wannan salatin ga nashi ga na annabi, sai ya ce salatinsa tafi na Ibrahimiya. Dukkaninsu, duk wanda ka kawo maganganunsu. Kuma za mu karanta saɓanin na malamai akan shin salatin tauƙifiya ce ko gairu tauƙifiya, ko wanda suke ganin ba za a yi da wasu kalmomi ba, ko wanda suke ganin za a yi da wasu kalmomi. To ka faɗi wane ne a cikinsu, shi Ibn Hajar wanda ka kawo maganansa da kuma Imamu Sakhawi da ka kawo maganansa, ka faɗi waye a cikinsu ya kawo batu na wani salati sai ya ce akwai ta amma kuma salatin tana sama da na Ibrahimiya. Wannan maganan da ka faɗa ita ce ta fitar da kai addinin musulunci. Maganan da ka faɗa ita ce ta mai da kai kafiri. Shine ba wanda ya maka musu akan cewa akwai wasu salati wanda suke na daban. Shin salatul Ibrahim akwai manzon Allah ya koyar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koya mana salati yayin da muka shiga musiba ba, bai koya mana sayyidul istighfar ba. Akwai addu'o'i ratata suna nan, irin su a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, addu'o'in da manzo Allah yake idan bai da lafiya, as'alullah alazim rabbal arshil azim an yashfiyani, dukkanin su wa'annan suna na irin addu'an da aka yi rukuya wa manzon Allah da shi. Bismillahi arqika Allahu yubrika min kulli shay'in yuzika min kulli nafsin ainin hasanin Allahu yashfika. Ha? Wayannan dukkanin su akwai su.
Amma maganan da muke yi da kai shine Beran Faira, a ina ne ɗaya daga cikin magabata mutum ɗaya ya kawo salatin da ya yi da bakinsa ya ce wannan salatin tafi na Ibrahimiya? Shine za ka kawo. In baka kawo ba, kai zindiki ne har yanzu, kafiri ne kai, kai arne ne. Shine magana abin da nake so ka gane. So sai ka janye wannan maganan tukunna kafin dai mai da kai musulunci. Duk da jiya na ga kayi ta ƙoƙari wajen kai ka mai da kanka cikin musuluncin, saboda ka yadda akan kai arne ne a jiya bayan mun yi karatun ka yadda, saboda ka riga ka san duk wanda yayi inkari akan hadisin manzon Allah, duk wanda yayi inkari akan hadisin manzon Allah ya kawo maganan wani ya ce na manzon Allah yana gaba na wani, yana gaba da na manzon Allah, arne ne wannan. Yawa. To da haka duk wannan surutu da kai ta yi ajiya ba shine abin da ake nema ba. Ka fita akan tsarin gaba ɗaya, abin da ake magana daban, abin da kaje kake magana daban. Mu muna magana ne akan faɗi cikin ko Imamu Sakhawi ko Ibnu Hajar wanda ka kama ganganunsu dukkaninsu, da Imamul Marwazi wanda kake ce masa Maruzi din, ka kawo maganganunsu, ka gwada inda wani ya zo da salatinsa, da ya zo da salatinsa sai ya ce wannan salatin tafi na Ibrahimiya. Ka kawo inda wani daga cikinsu ya faɗa, ya kawo salatinsa, ya kawo na manzon Allah, sai ya ce nashi yafi na manzon Allah, ya haɗa su. Wannan shine abin da muke jiran ka zo ka kare. Amma wancan surutu da kai ta yi, wannan maganganu ne na magabata wanda dama na nan tuntuni, tun kafin a haifi Sani Marisa dama suna nan. Wannan tun kafin a haifi Sani Marisa wannan suna nan, ballantana wani beran faira. Yawa, kafin a haifi Sani Marisa ma wannan maganganun suna nan. Ya kamata ka san haka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Magana na gaba, bayan ya kawo maganan Imam Sakhawi, ya kawo maganan malamai akan cewa ba su ai suna yin, sukan kawo malamai sukan yi abin da ya salati da wasu kalmomi, sannan sahabbai ma sukan ya kawo maganan Ibn Mas'ud da sauransu. Bayan faira, ka ji tsoron Allah. Sai ka ce in mutum ba bakin munafiki ba ne kuma zindiki, to ai kai ne bakin munafiki zindiki, saboda ka faɗi inda Ibn Mas'ud yayi salati da ya kawo nashi ya ce wannan nashi ne, amma kuma tafi na Ibrahimiya, ya haɗa su, ya kawo na Ibrahimiya ya ce tafi su. Ka kawo wajen. Kana magana akan afdaliyatu salat, akwai salloli na afdaliya da yawa. In ka bi haka ne yana gwada kai jahili ne akan fiqihu, baka san fiqihul awlawiyat ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ko a maganganu ba ma a salati ba, yakan kawo magana a nan sai a tambaye shi ayyul amali afdal, sai ya ce aljihadu fi sabilillah. A wani wajen sai a tambaye shi ayyul amali afdal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce as-salatu fi awwali waqtiha. A wani wajen sai a tambaye shi ayyul amali afdal. Haka ayyukan da suka fi falala sai manzon Allah ya fafaɗa saboda mawqif, mawaqif. To amma da yake jahili ne kai, baka san fiqhul awlawiyat ba, shi yasa sai ka zo kake wannan magana. Shi yasa kake wannan magana. Allah ya sawaki. Kayi magana akan batuna mujaddidul lugawi, mujaddidul lugawi, babban malami ne wanda ake kiransa da suna Kamalu Ad-Damiri, Kamalu Darimi. Kamalu Darimi ƙwarai da gaske ya kawo bayani akan wannan, akan bambance-bambance na abin da ya shafi salati. To amma shi cewa da ya kawo su, ya kawo ce wannan wanda malamai suke yi, sannan kuma ya ce na manzon Allah wannan yafi wanda manzon Allah ya koyar. Shine amsan tambayan da muke nema a wajenka. Allah ya sawaki. Ka kawo maganan Albani ka masa ƙarya, ka kawo maganan abin nan cewa wa akwai wani daga cikin wanda suka gabata yayi mafarki da manzon Allah so 100 kafin tukunne zo ya fara salatin annabi. Zamu kawo ranta maka maganan Imamu Suyuti da ya canja shi kuma salatin annabi menene abin da ya yi mafarki akai. Wannan kenan. Daga ƙarshe sai ka zagi Shehu Inyas, kuma za mu karanta maka inda ka zagi Shehu Inyas. Ka kira Shehu Inyas da dabba, yawa, ka kira shi da cewa ba musulmi ba ne. Ka ce dukkanin wanda ya inkari ba a fassara ayoyin Qur'ani irin su wajaraka dallan fa da wajaraka ilan fa gana, ka ce duk wanda ya fassara su ya zama dabba, ya zama arni, haka ka faɗa. To saboda haka Shehu Inyasi dabba ne a wajenka, kuma ina na taɓa faɗa maka cewa irin wayannan maganganun kan sukan jefa ka cikin fitina. Ya kamata su kira ka, idan suka kira ka, ka zo ka su koya maka karatu ka rage zagi shine. To ya kamata ka je ka Inyas ne ka zage shi, kuma za mu karanta maka inda ka zagi Inyas da ka je. Wannan kenan.
Sannan kuma mu abin da muke faɗa shine, shin abin da ya shafi kace Salatul Fati, salatin Ibrahimiyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akwai malamai sun yi magana kan cewa yaya za a yi a ce dangane da abin da ya shafi kalmomin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad, ana jingina Annabi Ibrahim kaman yafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kake faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san haka ba ne? Malaman da suka tattauna akan haka, malaman da suka yi magana akan haka, su kansu wasu cikin abin da ya shafi wasu cikin magabata sun yi musu bayani, sun kuma yi inkari akan wannan abin da ya shafi fahimta nasu din. Sun yi inkari akan wannan abin da ya shafi fahimta nasu. So saboda haka shi yasa wasu daga cikin abin da ya shafi magabata suke ganin cewa wancan maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya san da haka, sannan kuma ya faɗa. Sannan kuma to idan kana inkari akan haka, akan cewa kana ƙoƙarin ka tunkuɗe abin da ya shafi salatul Ibrahimiyya saboda a ciki akwai jingina cewa wai abin da ya shafi Annabi Ibrahim kamar ya fi manzon Allah, to ya zaka yi da ayan Qur'ani da Allah yake cewa summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa, sannan muka yi wahayi a gare ka an ittabi' millata Ibrahim hanifa, ka bi irin hanyar da Annabi Ibrahim ya bi. Nan ma sai ka ce Annabi Ibrahim an faddala shi akan manzon Allah, don haka a aje ayan ba za a aiki da ita ba ko? Ya jahil murakkab masji. Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu addini. Wannan kenan. To saboda haka wayannan su ne kusan nukutoti. Yawa sai magana akan cewa sahabban manzon Allah sun yi amfani da lafuzzan su wajen yin salati wa manzon Allah. To kai saka haɗa kanka da sahabin manzon Allah ne? Zaka je ka ɗauko mana ɗan 419, abin da ya shafi Shehu Tijjani ɗan 419 wanda aka hukunta shi sakamakon sata da yin abin da ya shafi yin jebun kuɗi, shine sai ka je ka ɗauko shi ga haɗa shi da sahabin manzon Allah? Kuma ka faɗi cikinsu dukkaninsu wanda ya yi salati da lafazinsa, waye wanda ya yi salatin da lafazinsa ya ce wannan salatinsa ne, sannan ya ce salatin ta fita Ibrahimiyya. Ka faɗa a cikinsu waye ne mutum ɗaya, ka faɗa. Ka faɗa wanda ya karanta salatinsa, ya karanta na manzon Allah, sannan ya ce nashi ya fi na manzon Allah a cikin sabon manzon Allah. Ka faɗi mutum ɗaya a cikinsu wanda ya faɗa. To kuma ka sani su sabon manzon Allah ana ɗaukan addini a wajensu. Manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Manzo Allah ya faɗi wannan. To kaifa ka gaya mana inda aka ce mu bi Shehu Tijjani, ka faɗa, ka faɗa. Manzo Allah ya addu'a kan su ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Su ana iya ɗaukan addini a wajen su, amma babu yanda za a yi mu ɗauki addini a wajen ɗan 419. Salatul Fati ko da ka ce tana da abin da ya shafi matsayi, to ka sani fa ɗan 419 ne ya kawo ta. Tunda ɗan 419 ne ya kawo ta, barawo mai haɗa jebun kuɗi, ta ina za ka zo ka samu mu bi ɗan 419 mu ƙyale maganan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Wannan shine saƙon. Ya kamata ka san me kake yi. Allah ya sa mu dace. To bari mu tafi yawa sai magana na ƙarshe da kai magana akan hadisi ahad da mutawatir. Hadisi ahad da mutawatir kai zaka je ka duba, dan kai ne jahili. Amma mu kan dukkaninmu da mu da malamanmu da ɗalibanmu gaba ɗaya mu a wajen mu ma kuke jin kuka fara, mu muka fara koya muku hanyar da da karanta hadisi. Gidajen mu cike suke da littafan hadisi malam. Wannan Fathul Mugis ne bi sharh Alfiyatil Hadis na Imam al-Iraqi. Yawa kowane ɗalibin ilimi a cikin mu zaka samu yana da shi. Da kake tsammanin cewa Baiquniya ne kawai muka iya. Baiquniya mun iya kuma muna koyar da ita, kuma a wajen ku malaman mu ma suka sa ko ta Baiquniya a duniya. Shine kan ilimin hadisi a wajen malaman sunna suka sani. Shine a cikin ku fa muke tattaunawa da wani a watannin baya yake ce min hadisi hasanun sahihun yafi hadisi sahihi, kuma ku kuka daura shi akan haka. Shine da ka zo ka ce malaman sunna ba su san hadisi ba. Duk a cikin malaman hadisi da muke da su na kasan nan, ka faɗa mun malamin bid'a mutum ɗaya wanda ya shahara akan hadisi. Ka faɗa. Da kake cewa malaman ba su san hadisi ba. Cikin malaman ku wani a Nasarawa sai da ya bugo min waya yake ce mun hadisi hasanun sahih yafi hadisi sahihi. Cikin malaman ku. Shi yana ganin tunda an ce hasanun sahihun to yafi hadisi hasan, yafi hadisi wanda yake sahih girma. Shine da ka zo kana zagin mutane akan ba su san menene mutawatir menene ahad ba. Kai ne jahili baka sani ba. Kuma ba za mu karanta maka ba saboda kar ka cinye mana lokacin mu, amma ka je ka nemi wannan littafin ka karanta. Ka je ka nemi Fathul Mugis bi sharhi Alfiyati Abin da ya shafi wato ainihin Iraki, ka karanta. Ka nemi Tadribur Rawi, littafin hadisi ne, gashi nan Tadribur Rawi, beran faira, ba a ƙaryan ilimi. Ka je ka nemi Tadribur Rawi, littafin hadisi ne na babban malami Imamu Suyuti, ka je ka nema ka karanta. A ciki da ka ga menene abin da ake nufi da suna hadisi ahad, hadisi wanda yake mutawatir. Allah ya sa mu gane. Ba za ka cinye mana lokacin mu a banza ba. Mu tafi abin da ya shafi cikin karatunmu, matsayin hadisi, abin da ya shafi, zan fara ɗaukan magana ne akan abin da ya shafi salati da kai magana a kansa a jiya. Ba za mu tsawaita bayani ba saboda kar ka cinye mana lokaci. Na ce da na so mu maka naqadul hadami gaba ɗaya, to amma ka karkara magana, abin da yasa na rage abubuwan da za mu yi saboda kar ka cinye mana lokaci. Mu muna da sana'an yi yawa, dan yanzu ma wajen sana'a na fito na zo ni na zauna domin in yi bayani wa al'umma su fahimci ina aka dosa. Mu muna da sana'an yi, ba bokaye ba ne mu, ba zama muke a daki muna cin abinci ba. To saboda haka kaga ba za mu ta kashe lokacin mu saboda kai ba. To saboda haka za mu karanta a taƙaice, shi yasa na takaita. Ya fa gama magana, al'umma ku kwantar da hankalinku. Tun da ya ce yana nufin Salatul Fati su ‘yan Tijjaniya, kaga ya cire kansu a da'irar musulunci. Da ya ce a wajen musulmai, to da a nan ne za mu daɗa kaifanta abin da ya shafi faratan ƙarfe, mu ƙwarzana shi da shi daga sama har ƙasa. To amma tun da ya ce a'a, yana nufin a wajensu su ‘yan Tijjaniya, to kuma kaga ‘yan Tijjaniya dama sai a hankali, wasu daga cikinsu ba musulmai ba ne. Yanzu wanda yake ce maka Shehu in ya sai Allah ne, musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Wanda ya zo ya ce Salatul Fati tafi wanda manzon Allah yi, musulmi ne? Zindiki ne. To kaga shi ma kansa yana ɗaya daga cikin waɗanda ya cire kansu a cikin musulunci, kaga sai ka bashi uzuri. Allah ya sawaki. Malaman musulunci suna da wayewa akan wannan. A daga cikin tattaunawa da aka yi, akwai abubuwan da na tattaro akan cewa hal yajuzu salatu ala rasuli sallallahu alaihi wa sallama, shin ya halatta mutum yayi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa tasbih, da ya kuma yi tasbihi, wal istighfar, da neman gafara, wa dhikri bi hadhihi siga, da zikiri da siga irin wanda shi zai kirkira ko kuma irin wanda wani magabaci yayi, kamar ya ce adada ma la nihayata ila ma la nihaya, limuda kaurara abin da ya shafi adadin. Masalan mutum ya ce Allahumma salli ala afdali salatin ala sayyidina Muhammad adada ma la nihaya ila ma la nihaya, qiyasan ala ar-rajul alladhi qala, domin mutum yayi kiyasi akan mutumin da ya ce alhamdulillah wa zada alaiha lafdan kathira, kofofin sama sun buɗe saboda maganansa. Malam ya ce qultu, nace ba'adaka, qultu ba'da kalimatin tusawi ajra at-tasbih min as-subhi ila al-ghadati, wa hiya subhanallahi al-azim wa bihamdihi adada khalqihi wa midada kalimatihi wa zinata arshihi wa rida'a nafsihi. Shin mutun ya halatta irin wannan addu'an? Wannan addu'a ne da ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi abin da ya shafi rida'a nafsihi. Ko muka ce subhanallah adada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan kenan. Malai ya ce fa hal tajuzul adadu ma la nihaya, ya karata mutun ya kara da ma la nihaya, ma'an niyyati an yakuna tasbihu aw dhikri ghairu inqita'in abadan adadun bila nihaya, da niyyan cewa mutun ya kawo ne yayi wannan zikiri din saboda ya samu ladan da ma la nihaya. Malamai sun ba da fatawa ne akan cewa la haraja fi salati ala nabiyyi, babu laifi akan salati wa annabi bi hazihi siga, da wannan siga. Mutum ya ce Allahumma salli ala salli afdali salatin ala sayyidina Muhammad adada ma la nihaya ila ma la nihaya, yana nufin cewa Allah ya bashi lada akan haka. Wannan kenan. To saboda haka malamai suna ganin cewa mutum zai iya amfani da wata sigan, wasu kuma suna ganin cewa kawai kayi da zallan abin da manzon Allah yayi, wannan shine daidai. Me hukuncin mutum ya amfani da Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma la nihaya? Malamai sun ba da fatawa akan cewa la haraja ala dhalik. Suka ce abin da yafi amma shine mene? Kai amfani da kalmomin da manzon Allah ya amfani da su, saboda afsa wa abad an takalluf, shine yafi fasaha, shi yafi kuma kusa da baka matsantawa kanka ba. Suka ce hakika Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi a cikin Musnad, hadisi na 22144. Sannan Ibn Hibban ya rawaito a hadisi na 830 an Abi Umama al-Bahili, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi,
Ya ce wa huwa yuhadiku shafataihi, lokacin yana motsa labbansa. Faqala ya ce ma za ta qulu ya Aba Umama? Sai manzo Allah ce me kake faɗa ya kai Aba Umama? Aba Umama ya ce adhkuru rabbi, ina ambatan Ubangiji na ne. Kala sai ce ala ukhbiruka bi aksari aw afdala min dhikrika al-layl? Yace ba zan baka labari da abin da zaka faɗa wanda yafi falala akan ambato da zaka yi cikin dare ba. An taqula shine kace subhanallah adada ma khalaqa, subhanallah mil'a ma khalaqa, subhanallah adada ma fil ardi was sama'i, subhanallah adada ma fil ardi was sama'i, subhanallah mil'a ma fis sama'i wal ardi, subhanallah mil'a ma khalaqa, subhanallah adada ma ahsa kitabahu, wa subhanallah mil'a kulli shay, wa taqul alhamdulillah mithla zalik. Yace ka faɗi wannan. Wannan hadisin yana a cikin silsilar hadisi sahiha, hadisi na 2578, hadisi ne wanda yake ingantacce. Sai manzon Allah ya koya masa. To kaga ai manzon Allah ya san akwai salatul Ibrahim kuma ya koyar da wannan. Da haka ba wai muna gaya maka kawai salati ya takaita akan salatul Ibrahimiyya ba ne. Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya sa mu gane. Yace falau qala, da mutum zai ce Allahumma salli ala Muhammad adada ma khalaqata, Allahumma salli ala Muhammadin mil'a ma khalaqata, zuwa ƙarshe. Yaya abin yake? Yace wal aslu jawazu isti'malu siyagil lati tufidu mudha'afata adh-dhikri. Mutum zai iya yin amfani da kalmomin da zai ƙara masa lada a wajen Allah madaukakin sarki. Me dalili? Saboda hadisin Abi Umama wanda Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi na 2726, yake cewa Ibnu Abbas daga Juwairiya ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha, manzo Allah ya fita zuwa wajen ta bukuratan da sassafe, hina sallar subha, lokacin da ta yi sallan asubahi, wa hiya fi masjidiha, tana wajen sallan ta, summa raja'a ba'da an adha, sai dawo bayan lokacin da rana ya dago, wa hiya jalisa, tana zaune. Fa kada sai ce mata ma zilti alal hali allati faraktuki alaiha, baki gushe ba kina inda kike. Qala tace masa na'am. Eh. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce law qultu, sai manzo Allah ya ce laqad qultu ba'daki arba'i kalimatin, sai manzo Allah ya ce na faɗa bayanki, na faɗi wasu kalmomi guda huɗu, salasa marratin, so uku. Na ce wannan kalmomi law wazinat bima qulti, da za a auna su akan abin da kika faɗa munzul yaumi, a yau gaba ɗaya, lawazantuhunna, ya ce da yafi wanda kika yi gaba ɗaya. Wannan kalmomi su ne subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata ishara akan haka. To saboda haka babu laifi akan wannan mutum ya faɗi kalmomin, amma malamai suna da magana akan cewa ka yi kalmomin da manzon Allah ya fi shi yayi, shi yafi kalmomin da manzon Allah ya yi amfani da su shi yafi, ba wai kalmomin da kai da ka kaga ba ko kuma ka yi na wani magabaci ba. Allah ya samu dace. Ibnu Hajar rahimahullah ya kawo magana yake cewa haza Imamu Shafi'i a'ala Allahu darajatahu. Wannan shine Imamu Shafi'i wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara sa, huwa min aksarin nasi ta'ziman lin nabi sallallahu alaihi wasallam, yafi kowa girmama maganan manzon Allah. Qala fi khutbati kitabihi alladhi huwa umda ahlu mazhabihi, ya faɗa cikin littafinsa wanda ita ce umda na wanda suke bin mazabansa, Allahumma salli ala Muhammad ila akhiri ma addahu ilaihi ijtihaduhu, wanda ya kirkiro ne cikin kalmominsa. Wa huwa qawluhu kullama zakarahu zakiruna wa kullama gafala an dhikrihi al-gafiluna. Sai ya ce sai amfani da wannan kalmomin. Da haka ka gane cewa mu muna da wayewa akan cewa ya halatta kai amfani da wasu kalmomi wanda manzon Allah bai amfani da su ba ijtihadan, amma in kai amfani da kalmomin manzon Allah shi yafi. Mun riga mun san wannan tuntuni. Allah ya samu dace. Imam al-Qadi yayi babi fi sifati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam a kitabu Shifa, wa naqala fi asar marfu'a an jama'atin min as-sahaba wa tabi'in. Ya kawo maganganu na tabi'ai wanda jiya kamar yadda Beran Faira ya karanta, wannan dama yana nan tuntuni. Naqalahu Muhammad bin al-Garabi, Muhammad al-Garabi ya kawo wanda ya rayu shekara ta 835 bayan hijirar manzon Allah. Wa ka'anna ya ce wa kana mulaziman li Ibn Hajar, ya kasance mutum ne wanda yake lizimtan Ibn Hajar, kama fi ihdal makhtutat allati waqafa alaiha ash-Shaykh al-Albani sifatu salati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace aslu sifatu salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Albani ya kawo asalin siffan sallan manzon Allah, siffan yanda ake salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo abun. To din haka a wannan maganganu gaba ɗaya ka gane anna zahira annal qa'ila dhalika yusabu thawaban mu'zam. Duk mutumin da ya ƙi ijtihadi, ya yi ijtihadi akan
Salatin da ya kirkira yi wa manzon Allah babu laifi akan wannan. Lakin laysa bi adadi laysa abin da ya shafi wato ainihin lakin yuthab, malam ya ce zai iya samun lada thawaban mu'zaman, lada mai yawa, lakin laysa bi adadil khalqi wa nahwihi, ba wai zai samu ladan adadin halittu kamar yadda ya faɗa cikin sigan da ya faɗa ba. Allah ya samu dace. Mu je magana na gaba, shine afdalu siyagi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam hiya salatul Ibrahimiyya. Mafi falalan salati ita ce salatul Ibrahimiyya a wajen malaman sunna. Ita ce falalan salatul Ibrahimiyya, khususan musamman a cikin sallah yayin da ka zo zaman tahiya. Allah ya ce man yanbaghi ay ya'lama anna afdalu siyagi lis-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam huwa ma alimahu an-nabi sallallahu alaihi wa huwa ma allamahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau ka sani duk wata salati da ka gani wanda zaka yi, wacce tafi falala ita ce wacce manzon Allah ya koyar li ashabi wa sahabbansa, wa hiya salatul Ibrahimiyya, ita ce salatul Ibrahimiyya. Da haka salatul Ibrahimiyya tana nan, zamu karanta maka a cikin firiya da tafsir yadda Shehu Inyas ya kawo. Allah ya sa mu gani. Fakar rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito a hadisi na 6357, Imam Muslim ya kawo shi hadisi na 406, ya ce an Abdurrahman bin Abi Layla qala, ya ce laqiyani Ka'ab bin Ujra, Ka'ab bin Ujra ya hadu da ni, fa qala, ya ce ala uhudi laka hadiyatan. Wannan hadisin Shehu Ibrahim Inyas ya kawo a cikin Fi Riyadit Tafsir a ƙarƙashin tafsirin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma bai kawo salatul fati a wajen ba, saboda a lokacin Shehu Inyas bai sha burkutu ba, ba zai iya ya san matsayin me ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sha burkutun sa ne yake ƙaryan. Allah ya sa mu gane. Da aka faƙa da ce ala uhudi laka hadiyatan, ashe ba zan baka kyauta ba. Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja alaina, ya ce manzo Allah ya fita zuwa gare mu. Fa qulna, muka ce masa ya rasulullahi, manzo Allah, kad alimna kaifa nusallimu alayka, mun san ya za mu maka sallama, idan fa kaifa nusalli alayka, ya za mu yi maka salati? Kada sai ce fa qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya kawo shi ƙwarai da gaske da Imam Muslim. Sannan akwai wata ruwayan ta Imam al-Bukhari a hadisi na 3369, yana na a cikin Sahih Muslim hadisi na 6360. Abi Huraira ya rawaito daga Humayd as-Sa'idi, Humayd as-Sa'idi radiyallahu anhu ya ce annakum qalu, sun ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, kaifa nusalli alayka, ya za mu maka salati? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa zurriyatihi. Wannan yana nan hadisi ne ingantacce. Kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan hadisin ya inganta, yana nan a cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya kawo wannan siga din. Da haka lokacin da aka samu sigan da manzon Allah ya kawo, ba za ka kawo mana sigan dan 419 ka ce mu yi ba. Wallahi, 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 salatul fati wallahi ba tafi salatul Ibrahimiyya daraja ba. Babu yanda za a yi salatin dan 419 tafi salatin annabinmu. Ya kamata ka san wannan.